Kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa sun ce an kashe shugaban jami'an tsaron Hamas yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama a Gaza. An kuma bayar da rahoton cewa iyalan Jihad Mahaisin sun mutu a harin.
The Israeli army has been providing lists of the senior Hamas figures it's killed.
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin Isra'ila ta ci gaba da bayyana sunayen manyan jami'an ƙungiyar Hamas da ta kashe tun lokacin da ƙungiyar ta kai wa Isra'ila farmaki. Rahotanni daga zirin Gaza na cewa mutane da dama da suka hada da yara ƙanana sun mutu ko kuma sun jikkata sakamakon wani hari da aka kai ta sama a wani gida a garin Khan Yunis da ke kudancin yankin. Jami'an kiwon lafiya na Gaza sun ce zuwa yanzu an kashe Falasɗinawa sama da 3,800, ciki har da ƙananan yara sama da 1,500. Hukumomin agaji na gargaɗin cewa Gaza na buƙatar kayayyakin agaji fiye da na motoci 20 da shugaba Biden ya sanar a ziyarar da ya kai Isra'ila. Jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce ana buƙatar manyan motocin kayan agaji kusan 100 a rana. Masar ta amince ta sake buɗe mashigar kan iyaka da Gaza domin ba da damar jigilar kayayyaki, ko da yake shirye-shiryen gudanar da hakan na ɗaukar lokaci. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak da yake ziyara a Isra'ila ya yi kira da a yi yunƙurin kai kayan agajin a kan lokaci. An ba da lambar yabo mafi girma ta ƙungiyar Tarayyar Turai, wato kyautar Sakharov, ga ƙungiyar 'yancin rayuwa ta mata a Iran da kuma Mahsa Amini, wacce ta mutu a gidan yari bayan da jami'an 'yan sandan Iran suka tsare ta bisa zargin karya ka'idojin sanya hijabi. Mutuwarta ta haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Shugabar Majalisar Tarayyar Turai wacce ta ba da kyautar ta kira mutuwarta a matsayin kisan kai, abin da Iran ta musunta. Ta kuma yaba wa bajintar masu fafutukar tabbatar da daidaito da 'yanci da kuma mutunci a Iran. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ci tarar wasu jami'an 'yan sanda huɗu a jihar Gujarat da ke ƙasar India tare da yanke musu hukuncin zaman gidan yari na kwanaki 14 bisa samunsu da laifin bijirewa kotu a wata shari'a da ta shafi bulala da aka yi wasu ƙungiyar musulmi a bainar jama'a. An tsare musulman ne dai bisa zargin jifa da duwatsu kan wani bikin addinin Hindu a ƙauyen Undela a watan Oktoban da ya gabata.
Images on social media of Muslim men tied to a pole.
Wakilin BBC ya ce hotunan da suka yawo a kafafen sada zumunta inda aka nuna musulman ɗaure a jikin wani turke yayin da 'yan sanda ke masu bulala ya haifar da matuƙar ɓacin rai a sassa daban-daban na Indiya. Za a jinginar da hukuncin zaman gidan yarin na tsawon watanni 3 don baiwa jami'an damar ɗaukaka ƙara. An sako mutane biyar da ke ɗaure a gidan yari ko kuma aka yi wa ɗaurin talala a Venezuela, a cewar babban mai shiga tsakani na 'yan adawa da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Tun da farko dai Amurka ta ce za ta sassauta takunkuman da ta kakaba wa ƙasar a ɓangaren man fetur da iskan gas sakamakon yarjejeniyar da gwamnatin Venezuela da 'yan adawa suka yi na gudanar da zaɓen da ƙasashen duniya za su sanya ido a kai a shekara mai zuwa. Da yake magana a fadarsa, shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya yi kira da a ɗage dukkan takunkuman.
Las libertades económicas para la inversión.
Mr. Maduro ya ce, ina kira da a dakatar da duk wani takunkumi da aka ɗaura wa Venezuela kan harkokin kasuwanci da tattalin arziki domin ƙasar ta sami damar kasancewa mai cikakkiyar 'yanci. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Ɗaruruwan ma'aikatan jin ƙai ne suka yi dafifi suna jiran tsammani a mashigar Rafa da ke tsakanin Masar da zirin Gaza domin kai abinci da ruwa da magunguna da ake tsananin buƙata a Gaza. Hakan na zuwa bayan yarjejeniyar da shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Isra'ila da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi suka cimma na buɗe mashigar domin shigar da kayan agaji. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Isra'ila ta yi alkawarin ba za ta hana wucewar manyan motoci 20 ɗauke da kayan agajin ba zuwa cikin Gaza idan dai ba kayan sun kai ga ƙungiyar Hamas ba ne. James Denslow na ƙungiyar agaji ta Save the Children ya ce an yi na'am da sanarwar, amma har yanzu akwai cikas da dama da sai an yi ƙoƙarin magancewa.
We have to have hope, and tomorrow we'll see if that hope from the most powerful man in the world.
Ya ce dole sai mun samu ƙarfin gwiwa, kana a gobe za mu gani idan wannan fata da muke da shi daga mutum mafi girman iko a duniya Biden Zai iya sa ido kan yadda manyan motoci ɗauke da muhimman magunguna da abinci da tsaftataccen ruwan sha za su shiga cikin Gaza. Kana ko shakka babu mun san cewa motoci 20 kaɗan ne matuƙa idan aka kwatanta da adadin da ake buƙata. Motoci 100 ne akalla ake buƙata kafin ƙara ta'azzarar. Muna son mu san cewa akwai tabbacin kariyar waɗannan motoci na isa inda ake buƙatar su kai a kudancin Gaza. Kana za a iya rarraba kayan agajin ga mutanen da ke can cikin kwanciyar hankali.
Gaza from tomorrow onwards.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gana da takwaransa na Birtaniya a birnin Kudus. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, Firaministan Birtaniyar Rishi Sunak ya jaddada cewa yana mai goyon bayan 'yancin Isra'ila na kare kanta. Kana ya gode wa Mr. Netanyahu akan amincewar da ya yi a shiga da kayan agaji cikin Gaza.
We have seen the scenes over the past day that have shocked all of us.
Ya ce mun ga faruwar abubuwa a cikin kwanaki kaɗan da suka girgiza dukkaninmu, musamman harin asibitin Gaza. Kuma muna mai alhinin asarar rayukan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, fararen hula daga kowane ɓangare na addini, daga kowace ƙasa da suka rasa rayukansu. Mun kuma san da cewa mutanen Falastinu su ma harin Hamas ya shafe su. Shi yasa muka yi na'am da matakin da ka ɗauka a jiya Laraba don tabbatar da ganin an buɗe hanyoyin jin kai na shiga da kayan cikin Gaza.
To get more support to people as quickly as we can.
Hukumomin bayar da agaji na gargaɗin cewa Gaza na buƙatar ƙarin tallafi fiye da na manyan motoci 20 da shugaba Biden ya sanar a farko lokacin ziyararsa a Isra'ila. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan jin kai ya ce za a buƙaci manyan motocin kayan agaji 100 a kowace rana. Ana kuma ci gaba da tattaunawar diflomasiya kan kai kayan agajin ga Falasɗinawa a yayin da ake sa ran shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi zai karɓi baƙuncin Sarki Abdallah na Jordan a yau.
To a gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ke zargin tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle da ta shuɗe da ɓatar da biliyoyin nairori akan aikin ginin filin jirgin sama, wanda daga baya aka watsar da shi. Gwamna Dauda Lawal ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa duk da fitar da fiye da naira biliyan 6.5 daga asusun gwamnatin wajen yin aikin filin jirgin saman, amma aikin da aka yi a ƙasa bai kai kashi 20% ba. Sai dai tsohuwar gwamnatin jihar Zamfaran ta musanta zargin, inda ta ce gwamnati mai ci bata fahimci yadda lamarin yake ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Daga cikin zargin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi har da gudanar da aikin ginin filin jirgin saman ba tare da neman izini daga gwamnatin tarayya ba, inda ta zargi tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle da yin gaban kanta wajen nemo wani kamfani mai suna BJ Electronic, inda ta bashi kwangilar aikin. Suleiman Bala Idris shine babban mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara a ɓangaren watsa labarai.
Gwamnati ta sa a yi bincike kan cewa menene ke faruwa kan tashar jirgin sama da aka ce za a yi a Zamfara, me ke faruwa da shi, wanda daga zuwan mu mun je zagayen gani da ido a wannan tashar jirgi sai muka samu kufai, ba komai, babu wani abu da aka yi a wajen. So bayan
To ba na tare numfashin ka ba, wani tsari kuka yi amfani da shi wanda kuka gane cewa ainihi ga kuɗaɗen da aka fitar kuma ba a yi amfani da su ba a aikin?
To ai yanzu ka san da yake gwamnati ne, da muka zo mun samu duk takardu na abin da ake ce ma approvals da shi tsohon gwamna Matawalle ya ba da. An fitar da kuɗi biliyan 6 da miliyan 775 domin wannan aikin. Abin da aka fitar daga asusun gwamnatin jiha kenan. Asalin aikin an yi za a yi shi kan biliyan 11 da miliyan 551 ne. To kaga wannan shine ya ba mu tabbacin cewa an fitar da jimillan kuɗi biliyan 6 da miliyan 775.
Abin da wasu suke gani kamar in har aka samu irin wannan, maimakon ku tuntuɓe ta tsohuwar gwamnati ko kuma wakilanta kamar da ke cewa kwamitin da aka kafa na miƙa mulki, sai ya zan kuka koma a kamfanin da ya gudanar da aikin. Wasu za su ce anya kamfani zai iya ba
A kamfani mun tambaye shi ne, mun ce mashi ya zo ya yi bayani, wanda kuma ƙarshe kaga shi in aka ɗauka maganan gaba kamfanin zai yi bayanin ya aka yi da fita. Mun dogara da abin da suka rubuta a rahoton mika mulki ne.
Mai magana da yawun gwamnan ya ce bayan da suka gudanar da bincike, abin da suka samu a ƙasa bai wuce naira biliyan 2 ba, kana aikin bai fi kashi 19% ba. Kazalika kamfanin ya kwashe kayan aikinsa. To amma kuma a ɓangaren tsohuwar gwamnatin, mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar, Yusuf Idris, ya mayar da martani inda ya ce gwamnatin jihar Zamfara na son karkatar da hankalin jama'a ne kawai.
Wannan kwangila da ake yi ta Da Cargo International Airport na Gusau ba gwamnati ke yi da kanta ba. Ya duba takardun ya gani da komai.
Akwai bayanai guda biyu da suka yi. Na farko sun ce a kwamitin da aka kafa tsakanin sassan biyu na jam'iyyar APC da PDP na mika mulki, a nan ne suka ga kuɗaɗen da ita tsohuwar gwamnati fitar na kimanin naira biliyan 6 da ɗoriya.
Wannan magana ya rasa abin da zai faɗa ma al'ummar jihar Zamfara ne. Yana so da ɓata attention na mutane ne na jihar Zamfara. Kuma kuɗaɗen nan, kamar da na ce maka, contract financing.
Wato ainihi ba ita tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara ce ta fitar da kuɗin ba ƙasa ta bayar domin a gudanar da wannan kwangila.
Sai abin da su suka yi, masu aikin na contract financing da bankuna sun je sun bayar. Idan suka biya ne ko aka yi certification, sannan gwamnati ita ma za ta ɗauki kason da take ita za ta bayar ciki ta bayar. Sannan da yake magana cewa ba a nemo taka abin nan license daga hukumomin gwamnatin tarayya, a cikin abin da suka rubuta sun ce an ba da naira miliyan 125 a Civil Aviation Authority ta Najeriya. To kuma sun ce ba a nemo lasisin ba. Bari ka ji, hatta da Ministry of Environment da duk wani wanda ka sani ke da alhaki, babu inda ba a je aka nemi damar su ba da kuma abin da ya kamata a yi domin tabbatar da cewa wannan filin jirgi a jihar Zamfara.
Tun bayan hawan gwamnatin Dauda Lawal Dare aka so samun takun saƙa tsakaninta da tsohuwar gwamnatin APC ta Bello Matawalle. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya, amma a jihar Lagos, cibiyar kasuwancin ƙasar, a yanzu haka motoci ne suka soma dogayen layuka a gidajen mai sakamakon ƙarancin man da aka soma fuskanta a jihar. A yanzu haka dai wasu dillalan man fetur a Lagos ɗin da ma wasu biranen ƙasar sun rufe gidajen man su saboda sun ce suna tafka asara sakamakon bambancin farashin man a kasuwa.